كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه قدر مداره العظيم. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu na tadabbur, wanda a cikin sa muke amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana umarni a cikin littafinsa mai tsarki da cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Wato an saukarwa da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama wannan littafi ne domin mu yi tadabburi, mu al'ummar manzon Allah, mai tadabburi, mai tunani a cikin wannan ayoyi na Alkur'ani mai girma. To kamar kowane sati, wannan sati ma 'yan uwa sun zaɓo mana aya da za mu yi tadabburi a cikinta. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim wa kana Allahu sami'an alima. A wannan aya mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Allah baya son, la yuhibbu Allahu al-jahra bisu, Allah baya son bayyanawa bisu da mummuna, min alƙawli, na zance, illa man zulim, sai wanda aka zalunta, wa kana Allahu samiyan alima. Allah mai ji ne kuma masani ne da abin da ake faɗa da kuma abubuwan da ake aikatawa. Wannan aya masu tafsiri sun samu saɓani a cikin ma'anarta, ko kuma an ƙara wa juna sani kamar yadda malamanmu na zaure suke faɗa. Ba saɓani irin na cewa wannan ne a daidai, wannan ba akan daidai, ma'ana wannan yana ganin tana da ma'ana kaza, wannan yana ganin tana da ma'ana kaza, wanda kowace kuma ka ɗauka za ka tarar insha Allah haske ne a ciki. Da farko saɓanin da aka fara samu shine ƙira'a. Galibin malamai sun karanta kamar yadda na karanta kuka ji, illa man zulim, sai wanda aka zalunta, amma akwai wanda suka karanta illa man zalam. To su kansu wanda suka karanta, jamhurin malamai da suka karanta illa man zulim, suna da ainihin saɓani a ma'anoninsa. Wasu suka ce la yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawli, Allah baya son bayyanawa ga mummunan zance, min alqawli illa man zulima, sai wanda aka zalunta. Ma'ana sai wanda misali aka zalunce shi a cikin wani mu'amala ko a cikin harka ta rayuwa, to a wannan lokaci yana da dama da zai bayyana cewa wane ya cutar da ni, ya yi min kaza, ya yi min kaza. Duk da kalmar da zai faɗa mai yiwuwa cewa an cutar da shi ko an masa wani abu, abu ne da yake nuna munanan kalamai ko abubuwa wanda yake mummuna. Wasu kuma suna ganin ana nufin a'a, an ba shi dama a wannan lokaci ya buɗe baki ya ce Allah ka dammarar da wani, ma'ana Allah ka halakar da wani da ya min kaza, da ya min kaza, sairi akan abin da sauran annabawan Allah subhanahu wata'ala suka yi a baya, ko kamar addu'ar Annabi Musa, rabbana rabbana, annabi Nuhu kai, rabbana admis ala amwalihim washdid ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab alim, da sauran makamantan irin wannan addu'o'i da annabawa suka yi akan wannan ɗinsu saboda zaluncin da al'umma su suka yi akan su bayan sun kirawo su zuwa ga Allah subhanahu wataala. To a nan wurin wannan ma'anar da wasu suka faɗa kenan. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa ma'anar wannan, wato daga cikin sahabban manzon Allah kenan, ma'anar wannan shine Allah baya son, la yuhibbullahu, Allah baya son an yad'u ahadun ala ahadin, wani ya addu'a mummuna akan wani, illa an yakuna mazluman, sai ya kasance shi wanda yake addu'ar mummuna zaluntarsa akai. Saboda haka ba daidai bane ba mutum ya buɗi baki ya dinga wani mummunar addu'a ba tare da wani abu ya haɗa shi ba. Allah baya son wannan. Wabittali in kayi, kana cikin laifi ne na Allah subhanahu wata'ala, kana cikin sabawa Allah subhanahu wata'ala. Wanda suka karanta kuma illa man zalam, illa man zalam, sai wanda ya zalunta, to kamar su suna cewa Allah la yuhibbullahu al-jahra, Allah baya son a bayyana da bisu idan ce mummuna, min alqauli, na zance ko, illa man zalama. To wanda kaga yana bayyana mummunan zance, to sai dai wanda yake mai zalunci ne shi, ma'ana yana zaluntar kansa da sabawa Allah, to zaka ga yana faɗar munanan zantuka. To in ka lura da duk waɗannan ma'anoni guda biyu, za ka tarar ba sa warewa juna, domin duk abin da Allah ya so in mutum yana aikata shi, kaga ai ya zalunci kansa. Saboda haka waccan kira'an ma da aka karanta, ko da za ta zo a matsayin kira'a shi shazza, to ma'anarta tana da.
Tafiya jamban ila jam da wannan ma'ana ta farko, wadda ita ce jamhurin masu karatu, ko in ce masu kira'a, suka karanta illa man zulim, sai wanda aka zalunta din. Daga cikin ma'anonin wannan ayar da ya kamata mu tsaya mai tadabburi a kansa shine zargin wani mutum bayan wani aiki da ya a baya, kamar wadda wasu ayoyi suka zo, kamar ayar da take nuna cewa abubuwan hadisi kai, ko in ce tarihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya nuna abubuwa da yawa wanda ƴaƴan kafirai sun zo za su yi wani abu, sai wasu daga sahabbai suka so su yi aibata su, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya wa ɗaya daga cikin sahabbansa, ya ce innaka imru'un fika jahil, saboda ya ayyara shi da mahaifiyarsa. To kaga wannan da ma'ana ya wani sahabi ya zo sai ya faɗin mahaifiyarsa da wani laifi da take da shi, sai manzo Allah ya kalli shi ce kai dai mutumin nan wane, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzo Allah ne, Allah ya kara musu yadda, sai ce kai dai wane kana da raguwar jahiliya, burbushin jahiliya a jikinka. To kaga wannan da yana nuna mana maganar da ya faɗa mummuna ce, Allah baya santa subhanahu wata'ala. La tubdilu sadaqatikum bil manni wal zama za ta iya shiga cikin wannan, ba ma ba a titi na ɗauko ka ba, ba ka da kaza, kana da gararan ba a titi na zo nema kaza nema kaza. Kaga gori ne da wata aya ta hana, la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha, amma zai shiga cikin wannan aya da Allah subhanahu wataala yake cewa la yuhibbullahu al-jahra bisu'i, domin mummunan abu ka bayyana na daga abin da yake. Sannan daga wani idan mutum, daga cikin tadabburi da ya kamata mu tsaya mai a cikin wannan shine abin da wani ya aikata na zunubi a baya. Misali, mutum da barawo ne, ko dan fashi ne, ko yana zina, ko yana caca, ko yana shan giya, sai ya zo ya tuba. To kada wani musulmi ya sake ya dinga tono wannan magana ta baya, ce ai wani dan iska ne da, wani barawo ne da, wani kaza ne da, wani kaza ne. Shi ma yana daga cikin ma'anonin da ainihin sahabban manzo Allah ko kuma wasu daga cikin manya-manyan bayan Allah na ga salafu suka fassara wannan aya. Ɗaya daga cikin su yana cewa, Ibn Zaid yana cewa ba Allah baya son ga a faɗa ga wanda ya tuba, ko a ce da shi alasta nafakta, ba da munafiki ba ne kai, da ba kafiri ba ne kai, da ba a gidan giya kake ba, ko to wanda ya faɗi wannan to ya yi zalunci, ya ƙetare iyaka. Ko kuma sai dai wanda aka zalunce shi, ko wanda aka zalunce shi lokacin misali da aka yi wannan lokacin da kake kaza ba kai ne kake min kaza ba, kake min kaza ba, duk da in bai tuba ba, in ya tabbata akan munafincin kenan, illa man ba, ko ya tabbata akan wannan aikin da yake faɗa. Shi ma bayyana wannan aikin, malamai suna cewa sai wanda ya zamo mutajahirun bil ma'asiyati, mai bayyana sabo. Mutum zai ɗauko giya ya to yana sha, amma dan an ce maka mutum yana shiga gida ya sha giya, ko ya shiga ya caca, ko ya shiga ɗaki ya zina, to ba a yarda ka fito da wannan kalma kana yaɗa ta a cikin al'umma ba, kana cewa innaka imru'un, kana cewa wane imru'un sayyi'un yazni yaf'al kaza wa yaf'al kaza wa yaf'al kaza. Wannan abubuwa ne da Allah baya ƙaunar su kuma baya son su subhanahu wata'ala. Wannan ma'anar ta ƙarshe an fahimto ta daga ayar da take bayan wannan, kafin wannan kenan, da Allah yake cewa illa man, da Allah ya faɗi munafukai, ya faɗi halayensu, ko illa ladina tabu wa aslahu wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi fa ulaika ma'al mu'minin sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima ma yaf'alu Allahu bi adhabikum shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Wato bayan Allah ya faɗi munafukai da halayensu da munanan halayensu, sai ya ce to sai fa waɗanda suka tuba, suka kama hannu na manzo Allah sallama, suka kama igiya ta Allah, wa tasamu billahi wa akhlasu dinahum, suka ikhlasi ga Allah, to waɗannan fa duk da Allah ya bayyana munafincin su a baya, sun yi kaza, wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum a cikin suratul Nisa'i din da cikin suratul Tauba, wa minhum man yaf'al kaza wa minhum, Allah ya kawo su san minhum man yalmizuka fi sadaqati wa minhum kaza, da Allah ya faffaye bana su wanda suna na ayoyi da yawa. To idan mutum ya zo ya tuba kuma, to wancan abubuwan da Allah ya faɗa a baya, to ba za a dinga taso masa da shi ba. Shi yasa sai aya ta ce la, ta gaba sai ta ce la yuhibbullahu al-jahra bisu, Allah kuma baya so, duk da wannan abubuwan da ya faɗa baya, baya so ga wanda yake mumini ya dinga bayyana munanan zantuka na zance, sai fa in zaluntarsa aka yi, to wannan yana da hakki ya fito ya bayani, ko kuma ya ce wane ya zalunce ni, Allah kai masa abu kaza. To wannan ba wani abu ba ne ba. A gurguje, saboda ma'anar ayar, mun faɗi abubuwa wanda suke basic, duk da an ce sababin saukar ayar ma an ce wani mutum ne ya zo wajen wasu ya ce ya nemi su ainihin Sauke shi a gidansu, suka sauke shi, sai ba su ba shi abinci yadda ya kamata ba, ba su sauke shi da ya fa yadda ya kamata ba. Sai ya fito yana faɗan maganganu, yana cewa na sauka a gidanku, boka mun kaza ba, boka mun kaza ba, boka mun kaza ba. To wannan abin sai ya sa aka yi Allah ya itabin sai ya saukar da wannan ayar: Allah baya son mutum ya dinga faɗan munanan zance illa man zulim. To wannan duk yana daga cikin ayoyi. A ƙarshe zan rufe da isharori irin na sufaye game da abin da suke ƙara su ma fahimta a cikin wannan aya. Daga isharar da wasu sufaye suka faɗa akan wannan shine, duk lokacin da bawa Allah ya haskaka sarirarsa, wato cikin zahirinsa ya zamo tsarkakakke ne, to baɗininsa ma sai ya zamo mai haske. Shi yasa a lokacin da bawa zuciyarsa tsarkaka, ba za ka dinga jin munanan zance suna fita daga bakinsa ba. Kamar bola ce, ko kuma mu ce da kamar bola ce da wajen aje kaya. Bola din da za a je aje wari, a aje kashi, a aje abinci yayi tsami, kana budewa za ka ji wari da tsami ya tashi. To cikin ne bai da kyau, don haka sai iskar ta zama ba ta da kyau. Don haka shi ma bawa in cikin zuciyarsa ta zamo ta daddage da ƙazanta da barna, to duk zancen da zai fito daga bakinsa sai ya zamo na banza ne. Duk zancen da zai fito daga bakinsa sai ya zamo mai wari ne. Wannan kenan shine abin da suka faɗa. Ita isan sarira ta bawa ta zama ta, to sai ya zamo duk abin da zai fito daga bakinsa mai ƙanshi ne, kuma sai ya zamo janibinsa ya yi laushi. Ko da zaluntarsa aka yi, to shi ba ma zai mayar ba. Wato ya wuce wancan mustawa da Allah subhanahu wataala yake cewa illa man zulim, domin mustawa ne na farko, wato mataki ne na farkon an zalunce ka kama fudo ka faɗa din. Idan mukamin mutum ya ɗaukaka a cikin tafiya cikin Allah, to da zarar ya ji an zalunce shi ma, to zai ce minallahi, daga Allah subhanahu wata'ala yake. Ko kamar yadda Maulana Shubra yake cewa ajral azaminhum liyan la tarkana ilaihim balil ilahi farkana. Wato idan kaga halitta sun cutar da kai, sun zalunce ka, sai ka ce kai Allah ne sai si mun wannan domin na dawo kan hanya, na san fa yana nan, ba kullum yake bani kayan daɗi na ci ba, wata rana sai an mangare ni. To wannan yana daga cikin isharori da sufaye suka faɗa a cikin wannan aya. Ishara ta biyu shine su amawan mutane su ne waɗanda suke kan wancan mustawa na farko, da zarar an zalunce ka kai magana. To idan ka take hawa mustawa na gaba, to zai zama na zuciyarka ma ba a so ta dinga ɗarsa cutar da bayin Allah. Kaga wancan Allah saboda ya sauƙaƙa bayan su ce la yuhibbullahu al-jahra bisu, Allah baya so a bayyana. Wato ya san a zuciyar bayi za su dinga rai munanan abubuwa, to baya so ka bayyana. To amma idan mukamin bawa a cikin tazkiyatun nafsi ya karu da sufanci, to sai zama na zuciyar ta sama ba ta ɗarsa masa mummuna saboda ya tsarkake ta. Saboda haka ammawa su ne suke wannan mukamin. Amma mutum ya kai hawasu, to ɗarsawar da zai a zuciyarsa sai ya zamana shi ma laifi ne a wajen wannan. An rawaito ɗaya daga cikin manyan sufaye, Imam Ahmadu Rufa'i Al-Kabir, ya rubuta a cikin sharhin wani hadisi da yana cewa wata rana wani bawan Allah yana ɗawafi a cikin Ka'aba. To ɗawafin da yake a cikin Ka'aba, sai wata mata ta zo ta gilma shi kyakkyawa, sai ya bi ta da kallo. Yana binta da kallo saboda ɗabi'a da gariza ta ɗan adam ta zuciyarsa sai ta ja shi. Sai ya bi ta da kallo, yana kallanta sai Allah ya makantar da zuciyarsa a wajen, yana ya makantar da idansa a wajen, yana makantar da idansa a wajen. Sai ya yi istighfari, ya san ya yi wa Allah laifi idan yana domin ya ga idansa ya rufe ya daina gani. Sai hatifi ya kiransa ya ce da shi, wallahi idanka ne ya kalle ta ya fuski zuwa gare ta saboda kyawunta, da a ce zuciyarka ce ta kalle ta, ma'ana ta bar Allah ta kalle ta, to ita kamar yadda muka ɗauke idan haka za mu ɗauke zuciyar taka gabaki ɗaya. To sai ya sujjada ya istighfari. Wannan kaga mukami ne na khassawa wanda suke tafiya su ta yi nisa Allah, ba a buƙatar su ga wani abu ɗan ƙanƙanin abu sai a kama su da shi. Saboda haka su ba a so ma a zuciyar su ɗarsa cewa wani ya zalunce su, balle har su yi masa mummunar addu'a, kamar yadda aka ce an baka dama ka mummunar addu'a, ko kuma su ga cewa ma shi ya musu wannan abu. Wannan yana daga cikin tadabbur mai zurfi da sufaye suka yi nazari a cikinsa. Ba zan tsawaita ba saboda lokaci, kuma dama abin da ake so almuhimmin mu fahimci ayar, mu gano wasu asararu da Allah subhanahu wataala ya ajiye da kuma ainihin wa'azi da Allah yake so ya fahimtar da mu a cikin wannan ayoyi. Allah ya sa mu kasance masu kyawawan zuciya, masu kyawawan harshe, masu magana da abin da yake Allah ya yarda da shi a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu a sati mai zuwa na gaba, insha Allah subhanahu wa ta'ala.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.